Shin ka taɓa ceton rayuwar wani ta hanyar ba shi gudunmawar jini, ko kuma an taɓa ceton taka rayuwar ta wannan hanya? Jini sinadarin rayuwa ne, kamar yadda ɗan adam ke buƙatar ruwa don ya rayu, haka ma yake buƙatar jini don ci gaba da numfashi. Saboda muhimmancin jini ga ɗan adam, akwai matakin da idan jini ya ragu, to nan take rai yakan yi halinsa. Mutum miliyan 118.5 ne suke ba da gudunmawar jini a duk shekara a faɗin duniya. Sai dai kuma kashi 40 cikin 100 na waɗannan mutane sun fito ne daga ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki, duk kuwa da cewa ƙasashen nan masu ƙarfin tattalin arziki kashi 16 cikin 100 ne kacal na yawan al'ummar duniya. To wai mene ne jini? Dr. Ibrahim Musa ƙwararren likita ne da ke wannan fanni a asibitin koyarwa na Aminu Kano da ke birnin Kano a Najeriya.
Shi jini wani nau'i ne na sinadari da ke jikin ɗan adam da yake taimakawa, yake da ayyuka da yawa. Ayyukansu sun shafi ɗaukar iska daga huhu ya kai ta ga sassan jiki. Yana kuma da ayyuka da suka shafi kawo garkuwar jiki, yana da ayyuka da suka shafi karewar yankewa da jini ya riƙa zubewa wajen daskarewa.
Wannan dalili ne ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 14 ga kowane watan Yuni na kowace shekara don jaddada muhimmancin ba da gudunmawar jini a duniya.
Ita wannan rana an ware ta ne domin tunawa ko kuma ƙara ƙarfin gwiwa ga mutanen da suke ba da jini.
Samar da lafiyayye kuma isasshen jini ga masu buƙatarsa wani muhimmin ɓangare ne na tsarin kiwon lafiya mai ɗorewa. Dr. Ibrahim Musa ya jaddada hakan.
Akwai ƙarancin jini da ake yi a duniya wajen wato sawwaƙe wa mutane larure-laruren da suke buƙatan ƙarin jini. Musamman a ƙasashen da suke da ƙarancin arziki da ake kira low and middle income countries. So saboda haka abin da ake so shi ne a ce kowace ƙasa a duniya ta kai matakin da za ka je asibiti ba tare da ka zo da wani ɗan uwanka ko matarka ko ƙaninka ya baka jini ba, in kana buƙatar jini za a ɗauka a baka. Saboda mutane suna zuwa su kai wannan jini su ajiye a asibiti su bayar kyauta.
Sai dai kuma duk da wannan buƙata ta jini da ake da ita a duniya, akwai ƙasashe 60 da suke fama da ƙarancin masu ba da gudunmawarsa. Kuma 34 daga cikin ƙasashen nan a Afirka suke, ciki kuwa har da Kamaru da Najeriya.
Gaskiya Najeriya tana cikin ƙasashen da suke da ƙalubale wajen ba da jini. Ba wai ba a samun ba da jinin ba ne, waɗanda muka fi samu mu a Najeriya su muke kira da family replacement donors. Su ne waɗanda ɗan uwanka bai da lafiya za ka je asibiti ka ba shi magani, ko matarka ko ƙaninka. Wannan kuma shi hukumar lafiya ta duniya ba ta ɗauke shi a cikin nau'in jini mai quality ba, wato mai inganci ba. Wanda aka fi so shi ne mutumin da ya ɗauka a kansa bai san ma wanda zai bawa ba, sabida Allah fi sabilillahi ya je ya ba da jini a ajiye a yi amfani da shi ga wanda ya zo ya buƙata, su ake kira voluntary donors. Waɗannan a Najeriya kwata-kwata adadinsu ƙalilan ne.
To wane rukunin mutane ne suka fi buƙatar ƙarin jini a duniya?
Rukunin mutanen suna da yawa gaskiya, amma idan muka ɗauka za mu ɗauka yanzu ka ɗauki mata, sukan buƙaci jini lokacin da suka zo haihuwa, musamman idan sun zubar da jini, sukan zubar da jini kafin haihuwa ko kuma bayan haihuwa. Akwai mutanen kuma da suke buƙatar jini yau da gobe saboda suna da larurar da jininsu yake ƙonewa. Akwai masu ciwon larurar sickle cell disease, akwai masu ciwoyi na ɓargo, akwai masu ciwo na cancer, akwai masu ciwon da za su yi kamar yanzu wanda suka yi haɗari za su zo sun zubar da jini da yawa a ba su jini. So kusan kowane nau'i na ɗan adam yakan iya buƙaci jini idan ta kama.
Ƙididdiga ta nuna cewa sama da mata 500,000 ne suke mutuwa duk shekara yayin haihuwa ko yayin ɗaukar juna biyu. Kusan kashi 25 na wannan adadi suna mutuwa ne sakamakon zubar da jini. Ina mafita game da wannan matsala ta rashin masu ba da gudunmawar jini? Ku daure a ce duk shekara kun ba da jininku sau ɗaya ko sau biyu, gwargwadon iyawarku. Hakanan za ku ƙarfafi iyalanku da 'yan uwanku don yin wannan sadaka. Sannan kuma ga mata masu juna biyu, ku tabbata kuna ziyartar asibiti don a ringa duba yawan jinin da ke jikinku tun kafin haihuwa. Kuma ku tabbata an tanadi jini da ake buƙata a lokacin haihuwa, ko da za a samu akasi. Idan kun ga an yi hatsari, ku fara gaggawar taimakon wanda kuka ga yana zubar da jini don gudun rasa ransa. Hakanan kuma ƙungiyoyi kamar na ɗalibai ko ƙungiyoyin unguwa suna iya ware rana guda su tafi cibiyar karɓar gudunmawar jini don a ɗibi jininsu a kyauta.
Idan kuna so ku shiga cikin rukunin mutanen da suke iya ba da gudunmawar jini, ku tabbata kuna cin lafiyayyen abinci mai inganci kuma mai gina jiki.